A Najeriya, jama'a na ci gaba da ta'ajibi bayan gano wata makarantar allo da 'yan sanda suka kira wurin azabtar da mutane a Kaduna. 'Yan sanda a jihar sun ce yara da manya fiye da 300 ne suka kuɓutar daga cibiyar sa'ad da suka kai wani samame can ranar Alhamis. Wakilinmu Isa Khalid ya ziyarci makarantar ga kuma rahotonsa, amma wasu abubuwan da ke cikin rahoton za su iya tada hankali.
An azabtar da shi, an musguna masa. Isa Ibrahim mai shekaru 29 na ɗaya daga cikin mutanen da ake zargin an tsare a cibiyar da aka ce makarantar Islamiyya ce kuma wurin gyara halayyar kangararru da ke Rigasa a Kaduna. 'Yan uwansa ne suka kai shi makonninsa 2 kacal a gidan, amma ya ce ya ji jiki.
Ko karatu kuke sai a dinga dukanku. Idan ka yi miƙe kana sallah sai a dinga dukanka. In ka yi sujjada ma sai a dinga dukanka. In ma baka karatu sosai sai a dinga dukanka.
'Yan sanda sun ɗauki mataki ne bayan da wani ɗan uwa ya nuna damuwa kan yadda ake riƙon mutane a wannan cibiya, waɗanda wasunsu suka kwashe shekaru a tsare. Wannan dai shine ginin da aka tsare mutanen, kuma ana batun cewa makaranta ce ta Islamiyya sannan wurin gyara tarbiyya. To amma 'yan sanda sun ce al'amarin ya fi gaban nan. Ana zargin cewa an tsare mutanen, an kulle su, an kuma sanya su cikin sarƙa ko kuma mari irin wannan, aka azabtar da su. A halin yanzu dai akwai mutane bakwai da ke tsare ana zargin su. A nan kuma dangin waɗanda ake zargin an azabtar ɗin ne ke ƙoƙarin sake haɗuwa da su bayan ceto su. Wasunsu sun ce lokacin da ake tsare da 'ya'ya ko 'yan uwan nasu a cibiyar ba su samu damar ganin su ba.
In mun san ana haka, ba ta yadda za ka ɗauki yaron ka ka kai shi makaranta, ka kai shi don ya gyaru, kuma a je a ƙara lalata shi.
'Yan sanda sun ce abin da ya faru a nan ya yi kama da sanya ɗan adam a ƙangin bauta. Iyaye da dama a Najeriya dai ba su da ƙarfin tura 'ya'yansu makarantu domin samun ilimin boko da na addini baki ɗaya. Da dama kan tura 'ya'yan karatun allo irin wannan ko kuma cibiyoyin gyara kangararru. Hukumomi dai na cewa suna ci gaba da bincike don ƙara sanin haƙiƙanin abin da ya faru a wannan cibiya, amma an yi imanin ta kwashe shekaru tana aiki.
To mataki na gaba shine mun tantance su, sannan kuma iyayensu sun fara zuwa, so su ma iyayen muna tantance su. Domin dole ne in muka tantance su mu tabbatar cewa yaro ya gane maman shi da baban shi, ko ya gane mahaifiyar shi, ko ya gane mahaifin shi.
An kama mutane bakwai da ake zargi da suka hada da shugaban cibiyar, amma jama'a na nuna damuwa da fargaba cewa mai yiwuwa akwai wasu cibiyoyi irin wannan a sassa daban-daban na Najeriya inda ake cin zarafin ɗan adam. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mai jiran gadon sarautar Saudiya Yarima Muhammad bin Salman ya yi gargaɗin cewa farashin mai zai iya tashin da ba a yi tunani ba a duniya idan Iran bata ɗauki wato idan duniya bata ɗauki mataki kan Iran ba. A cikin wani bidiyo da ba a gani ba a baya, za a iya ganin lokacin da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa suka kai hari kan na'urorin sarrafa man ƙasar, abin da ya rage yawan man da take haƙowa da rabi. Yariman ya shaidawa gidan talabijin na CBS da ke Amurka cewa ga abin da yasa yake jin Iran ce ta kai harin.
أعتقد أنها حماقة.
Na yi imani da cewa wawanci ne, ba wata dabara ba ce. Mahaukaci ne kawai zai kai hari kan wurin da ake samun kashi 5% na mai a duniya. Ta haka sun tabbatar da cewa su wawaye ne.
إذا لم يقوم العالم باتخاذ
Idan har duniya bata ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na sanya gwiwar Iran ba, to za ta ƙara yin wani abin da zai yi barazana ga buƙatun ƙasashe. Za a samu cikas wajen samun mai, kuma kuɗinsa zai kai yadda ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu.
Haka ma duk a wannan hirar an tambayi Yariman ko shi ne ya ba da umarnin kashe ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi a ofishin jakadancin Saudiya da ke Santambul.
بلا شك لا.
Ko kaɗan, wannan mummunan laifi ne. To amma na ɗauki dukkan alhaki a matsayina na shugaba a Saudiya, musamman saboda waɗanda suka yi aika-aikar ma'aikatan gwamnatin Saudiyyar ne.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
'Yan sanda a Najeriya sun ce sun ceto 'yan mata 19 masu ciki daga wani wurin da suka kira masana'antar jarirai a Legas. Suka ce an ɗauko matan ne daga shiyar kudu maso gabas ne, kuma aka tilasta musu ɗaukar ciki da haihuwar jarirai don a sayar. An kama mutane biyu da ake tuhuma da laifin. Tsohon magajin garin birnin Dakar Khalifa Sall ya bar gidan yari bayan shugaba Macky Sall ya yi masa afuwa. An ɗaure Khalifa ne a shekara ta 2017 bayan samun sada laifin almubazzaranci da kuɗi dala miliyan 3. Amma magoya bayansa sun ce an ɗaure shi ne bisa dalilan siyasa. Fiye da mutane 100 ne ambaliyar ruwa ta halaka a jihohin Uttar Pradesh da Bihar da ke arewa maso gabashin Indiya. Haka ma an kwashe wasu ɗaruruwa daga gidajensu. Jami'ai sun ce ambaliyar ta shafi layukan dogo da hanyoyi da asibitoci da makarantu da kuma tashoshin lantarki. Shi wato da ke Uganda shine lashe gasar BBC ta Komla Dumor a bana. Ɗan jaridar mai binciken ƙwaƙwaf da kuma gabatar da labarai ya yi rahotanni daban-daban da suka cancanci yabo, har da wanda yi wa sashen bincike na Afirka BBCi. Ya shaida wa BBC yadda ya ji da samun wannan nasarar.
So they called me on my Skype call.
Sun kira ni ta Skype ɗina, na kuma tuna ina tsaye a waje ne saboda dole in fita waje don sararin samaniya fes take. Lokacin da kiran ya shigo sun ce min, yaya yanayi yake a Uganda? Ka san idan ka sami irin wannan kiran, za ka so ka sa dukkanin ƙwarewar da kake da ita wajen amsawa. Don haka sai na ce, akwai haske ƙwarai saboda muna kan layin tsakiyar duniya da rana ke bi. Muna jin daɗin wannan yanayi a duk tsawon shekaru. Sai suka shaida min, to, madalla.
Okay.
Ina mai farin ciki shaida ma Solomon cewar ka lashe kyautar sashen labarai na BBC ta Komla Dumor.
Wow. Oh.
Wow, wayyo Allah. Na yi farin ciki, na yi murna sosai.
Oh my God.
Hello, you're watching GMT on BBC World News. I'm Komla Dumor. Our top stories.
Komla Dumor was someone I looked
Komla Dumor wani mutum ne da nake koyi da shi a lokacin da yake BBC. Na ji daɗi matuƙa saboda ina kallon kaina kamar shi.
I'm a flamboyant person.
Ni mutum ne mai ƙwalisa. Wasu mutanen kan ce mun ɗan ƙwalisa. Na yi amannan mutum na buƙatar isar da saƙo ba kawai da kalamai ba, har ma ta amfani da jiki.
Language. I mean, Komla had that.
Komla na da irin wannan salon na musamman ta yadda idan ya shiga ɗakin labarai sai ya haskake wuri, sai in ji ina son zama kamar shi.
Like you get this guy who
Mutum ne da ke cire rigar kwat ɗinsa ya shiga fage don bayyana labaran Afirka ta wata hanyar daban. Zai bayyana dukka masu fa'ida da kuma akasinsu.
As I sit in this motorboat,
Yayin da nike zama a wannan kwale-kwale, ina mamakin abin da zai faru yayin da igiyar ruwan ke tsananta. Mun yi tafiyar sa'o'i 6 zuwa wannan tsibiri.
I look forward to sharing experiences with the world's best.
Ina fatan yin mu'amala da waɗanda suka yi fice a duniya don inganta sana'ata a matsayina na ɗan jarida ta fuskoki daban-daban. Na san a wannan lokacin zan haɗu da ƙwararru a talabijin da radiyo da kuma intanet. Don haka zan samu dukkanin gogewa da za ta sa in zama ɗan jarida na ƙwarai don ɗaga martabar nahiyar Afirka.
To take the African continent forward.